Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wayewan gari. Yanzu muke samun labarin wannan hanya na bypass Nnamdi Azikiwe da ke nan jihar Kaduna, daidai wajajen Ƙaura Motors, idan ka wuce masallacin babban malamin mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Hanyar nan ya zama wani guri ne da za mu iya cewa, ba za mu iya cewa death trap ba, amma dai ya zama gurin trailers trap. Mawuyaci ne a yi awa 3, 4 trailer bai faɗi a nan gurin ba. Yanzun nan wakilinmu da ke jihar Kaduna, Abdulrashid Rabiu Rigasa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wayewan garin nan kuma wata mota ita ma ta ɗauko katako, gashi nan kuna iya gani yadda ainihin ta faɗi. To kamar yadda shi wakilin namu Abdulrashid Rabiu Rigasa yake shaida mun cewa wannan abu fa yana nema ya wuce gona da iri, kuma ana kira ga gwamnatin jihar Kaduna, duk da aiki ne kuma hanya ce ta tarayya, amma kuma ai ta ratsa ta jihar Kaduna, so yana da kyau su bada ko da first aid ne na ainihin taimakon gaggawa, domin dukiyan al'umma suna salwanta a wannan guri, kuma haƙƙin gwamnati ne ta kowane ɓangare, matakin tarayya, matakin jiha, matakin ƙaramar hukuma, su kare ainihin rayuka da dukiyan al'umma. To saboda haka muke kira ga gwamnatin jihar Kaduna, wato shi mai girma Sanata Uba Sani, Malam Uba Sani, da ya duba ya ga wace hukuma ce ta dace. Wannan dai gurare da yake sa ainihin al'umma suke asarar dukiyoyinsu, ya kamata a ɗan yi wani abun da za a yi na gaggawa. Da fata Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan saƙon nan namu zai isa ga wanda za su yi wannan abu cikin gaggawa. Da fata Allah ya dacar da mu, kuma masu bibiyan wannan hanya sai a kiyaye. Dan na san yanzu ƙananan motoci ba sa bin wannan guri, ba su cika bi ba in ba ya zama dole dole ba. Manyan motoci su suke bi, tunda ba su da wata hanya da za su iya canzawa in ba wannan hanya ba. To muna fata Malam Sanata Uba Sani za ka yi wani abu da ya kamata, ko ka sa a yi wani abu da ya kamata. In ma ka sa an yi, kai ɗin ne ka yi, in ma an yi dai, kai ɗin ne dai kai. Saboda dukiya na al'umma su daina salwanta. Ba a dai taɓa samun rashin rai ba, amma dai dukiya kam na jin jiki a wannan hanya, musamman ma na masu tireloli. Fata Allah ya dacar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.